Idan zagin Annabi bai kai a yi magana a kansa ba, kadiya ce wacce bata kai komai a wajenka ba a matsayinka na malami. Waye kai tukunna? Da an yi magana sai wai ka bari, wannan magana yan social media ne. Mutum ya fito fasto ya zagi Annabi, ka ce wa magana wai kadiyar yan social media ne? Saboda kai dan iska ne, ba malami ba ne kai. Dan iska ne kai. Kai dan iska ne, wallahi ba malami ba ne kai. Idan kadiyar zagin Annabi bata kai kai magana akan ta ba, ka ce kai ba akan komai kake magana ba, to na rantse da Allah kai cikakken dan iska ne, dan bariki ne kai. Kuma maganar da nake faɗa akan ku ƴan tasha da sunan malanta ya tabbata. Ku ƴan tasha ne da sunan malanta, wallahi ba malamai ba ne ku. Saboda haka magana ake akan batun Annabi, idan bai kai ka kunna kyamaran ka ba a matsayinka na malami, to ka naɗe mummunan rawanin ka na kwaram, ka koma ɗakin matanka, ka je kai kwanciyarka. Shine a zagi Allah sunan su bai kai ya ɓaci ba, a taɓa Annabi ka ce har yanzu wai baka ga abun magana ba, to Allah ya la'ane ka da kai da shi dukanku. Ni na kasa gane wai kuna gadara, wai me gadaran ku a ƙasar nan ne? Malaman ƙasar nan, da me kuke gadara? Wai waye ya san ku? Da daman su fa almajirai ne, da daman su, na maka imani da Allah, almajirai ne, ba ƴaƴan gidan kowa ba ne. Da daman su fitowa suka yi daga ƙauye, da daman su ƙolaye ne, da daman su gaddawa ne. Ba wata kima ko daraja da wani yake da shi, ba ɗan gidan uban kowa ba ne. A ina ka samu kimar? Addini ne. Me yasa ake darajanta ka? Addini ne. A ina ka samu wannan kafafan da kake yi din, da kake tafiya ana bin ka, ka zo buɗe mota an buɗe maka ƙofa, uban waye? A jikin wa ka samu wannan daraja? Waye baka wannan daraja? So amma wanda ya zo da addinin an zage shi bai kai kai magana ba. Yau sati nawa da wannan magana? Yau kwana nawa? A ce malaman ƙasar nan suna kallo, bakin suna shiru, sai yan tsiraru tukunna. Amma idan maganar siyasa ne ta taso, kowane shege zai iya fitowa ya ce ga jam'iyyar da yake yi. Ba a samu malamin da mara kunya ba ne ya fito saboda ana zargin sa a ma'aikatarsa, ana zargin sa da billions of naira, da ya fito yana tsayuwa a ƙofar gidansa ga mutane nan bayi da kunya, ya fito yake cewa wai mene, wai Najeriya sai wani, Najeriya sai wani, Najeriya sai gwamnati mai ci ko, saboda gudun kar a kama ka, yawa, saboda a ɓoye laifinka, saboda ana zargin ka. Irin wayannan su ne wayanda ake da su, wayannan su ne malaman. Duk malamin da bai san kiman addini ba, duk malamin da yake ganin rawaninsa ta fi ƙarfin addini, duk malamin da ke ganin Annabi bai kai ya kunna kyamara yi magana a kansa ba, Allah ya la'ane shi. Yawa, shine dan ban ga abin da za a yi magana akai ba, sai idan an taba abincin ku shine za ku zo ku yi magana akai. To muna nan, Allah ya ci wani tsinanne a zo a taba jam'iyyar da yake ƙoƙarin karewa ya gani. Na rantse da Allah, duk maganan da ka sani, duk wani abin da ka sani wanda za mu ɗaye ka, wallahi sai mun gaya maka. Tunda abin da muka fahimta shine yanzu ba addinin ba ne a gaban ku. Yawa, ba addinin ba ne a gaban ku. Allah sa a zo a taba jam'iyyar wani ya fito zai zamin baki wa mutane ka gani. Ba tsoron maganar social media kuke yi ba, tunda ba ku tsoron Allah. To alhamdulillah, shine. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, dukkanin wanda zai taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk wanda zai taba addinin Musulunci, duk wanda zai taba addinin Musulunci, duk wanda zai taba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda zai taba Annabi, ya taba Qur'ani, ya taba Allah, to an jima duniyan ba a zauna lafiya ba. Allah ya tashe ta, uban kowa ma ya tafi. Wannan shine. Saboda ba wani ba wata kima idan maganan addini ba za a bashi mutunci ba, ba kima. Ala ra'asil mala, tsinanne, la'ananne ya fito yana zagin Annabi, kuma ba wai gama garin mutum ba, ba jahili ba, ba jahilin mutum ba, malami cikin addininsu. Yau idan kana so ka ga malamai suna fitar da faratun zakinsu, to ka taɓa hanyar abincinsa. Ya je kwaram, ka zo ka fasa masa taya, to a nan sai inda ƙarfinsa ya ƙare, da munafurci da tantiranci da iya shege, sai ya san yadda zai yi maka makirci. Shine. Saboda haka dole ne mu faɗa, da yawa daga cikin malaman nan a yau ba wakiltan addini suke ba, suna wakiltan kawunansu ne, suna wakiltan tumbunansu ne. Wannan shine. Kuma insha Allah ta'ala Allah zai kawo ƙarshen ku in Allah ya yarda.
Yawa, ka ba wata kima da malami yake da shi wallahi idan addini ba zai zamo yana da kima a fuskarsa fiye da komi ba. Yawa, da an fara magana cewa yana zubar da mutuncin malamai, dama ba mutuncin suke da shi ba. Irin wannan shine mutuncin nasu. Allah madaukakin sarki mafi girman misali mafi muni da ya buga a cikin Alkur'ani mai girma yana da alaka da malami. Yawa, da kare aka siffanta shi. Allah ya sake siffanta misalin mai ilimin da ba aiki da shi da suna jaki. Masaluhum kamathalil himari yahmilu asfara. Allah ya sake cewa tulu alaihim naba'a alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-gawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Sai Allah ce fa masaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhas. Shine misalin jahilin malamin da yake ganin kyamaransa da platform ɗinsa bata kai ya kunna domin ya kare annabi an zage shi ba. To sai ka faɗi he idan an zage ka ne tukunna kake da damar da zaka fito ka kare kanka. Sai idan ana zargin ka da cin kuɗin gwamnati tukunna zaka fito ka kare kanka. Sai idan ana zargin ka da wani abu, sai an taɓa mutuncinka tukunna kafin shine zaka fito ka zo ka kare kanka. Duk malamin da bai san mutuncin addini ba, Allah madaukakin sarki ka kawo ƙarshen sa. Allah ka kaskantar da shi. Yawa, shine ko cikin malaman nan masu neman takara ka faɗa mu mutum ɗaya wanda ya fito yi magana, saboda yana tunanin ƙuri'ansa ko shine a matsayinka na malami wanda kake neman takara izuwa yanzu an zagi annabinka, ya kamata a san inda kake. Wannan babin aƙida ne, ba maganar wasa ba ne ba. Yawa, shine a sosai. Ai shi yasa su ba suna ɗaukan alƙali wai dan hayaniya ne. Ai malam alƙali da kake kallon sa, shi dai ba shi da wasanni. Ni abin da yake damuna da shi na matsala da shi yawan wasa. Akwai abubuwan da a addini dole ana buƙatar tsayuwa ne akan su. To amma akwai wallahi sakonnin da malam alƙali yake isarwa, na rantse maka da Allah, kaf malaman ƙasar nan babu wanda ya isar da shi. To ka gaya mun a yanzu lokacin da yake can Adama ne ko Taraba ne, gaya mun a cikin su mutum ɗaya a Yobe, mutum ɗaya wanda ya tsaya gaban commissioner of police ana ɗaukan bidiyonsa yake masa nasiha, yake kiransa zuwa ga addinin musulunci. Irin aikin da malam Sama'il Idris Ada yake yi ne, aikin da shugaban ƙungiya ne ya kamata ya ma ba zai iya ba. Ana shine ba zai iya ba. Yanzu ko saƙon da alƙalin ya isar, sako ne irin wanda ba kowa zai iya ba. Wai na masu tunanin cikin su ba zai iya? Suna tunanin kamu, suna tunanin kamu. Irin saƙon da ya isar ba kowa ne zai iya isarwa ba. Yawa, so saboda haka dole dole malamai su san inda yake musu ciwo, su tsaya su yi aikin su. Wannan shine. Wannan kuma baya nuni akan cewa idan an samu matsala a fita akan tsari na manhaji na Ahlus sunna. Mu Ahlus sunna komai namu karatu ne, ba wani abu da muke domin mu gamsar da wani ba, ko ba yin wani abu dan mu ne dan mu bata mu wani rai. Wannan shine abubuwan da da yawa daga cikin wasu idan sun ji baya faranta musu rai. Kama ka sani ba ana faɗan abin da zai faranta maka rai ba ne, ana faɗan abin da ya dace da karatu ne da kuma dacewa da mene, da abin da ya dace.